Ci amanar ka ba. Ban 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 ci amanar.
Khadija? Khadija? Me yake faruwa ne?
Wallahi wani mafarki na yi mai ban tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki mai ban tsoro? Shi ya sanya aka umarci dukkanin mumini ya yi addu'a kafin ya samu kwanciya bacci. Saboda ita addu'a fa da kike gani tana maganin kowane irin shaiɗani a duniya.
Haka ne. Na gode.
A'a, ai ba nan zaki addu'an ba. Yanzu tunda ki riga kin tashi, sai ki tashi ki koma can cikin gida. Wani irin mafarki ne Khadija ta yi har take faɗin cewa bata ci amana ta ba? Amma zan bi a hankali domin na ga za ta iya mallaka mana gidanta domin na fita daga wannan cikin ƙunci da nake ciki na rayuwa. Idan kuwa har ta iya mallaka mini, to za mu daidaita ƙwarai tsakanina da ita. Idan kuwa ta kasa, to lallai dama na tabbatar da yaudara ce, tana yi ne domin cimma wata manufa.
Komai za ka yi sai kai duddubawa ka gani. Aikata kairi ko bajima na san za ka gani. In kai sharri ba makawa shi za ka gani.
In sa maka madara ko haka za ka sha?
A ki kawo ba wannan shi ke kada ba.
Wallahi jiya na yi wani mafarki da ta ban tsoro. Ya firgita ni wallahi.
To ina ga dai ba ki sake wani ba jiya kuma bayan wannan da kike.
Ban sake ba.
To alhamdulillah. Yana da kyau Khadija, a duk lokacin da zaki kwanta bacci, ina baki shawara ki ringa yawaita yin addu'o'i. Kina ji? Yana da kyau saboda addu'a tana da matuƙar muhimmanci.
Yawwa. Ina son yau zan je gidan Hajiya akan maganar gidan nan da aka ce za a siya.
To ba damuwa, Allah ya kai ki lafiya da ke lafiya.
Amin. Ni ya maganar me muke ciki dai tukunna game ga maganar waɗannan 'yan sandan nan da suke zuwa suna bincike kafin su zo inda muke, ya kamata mu samu abin da za mu yi ko?
A'a. Yo magana 'yan sanda me za mu yi? Iyaka mu faɗa musu gaskiyar abin da muka sani, ba shi kenan ba? Ai babu wani abin da za a yi. Kawai mu faɗa musu gaskiyar abin da muka sani shi kenan.
Kawai shi kenan.
To ni bari in tashi in je akan maganar da muke ta kamfani domin mu ci gaba da zancen da ya kamata domin mu gama komai kawai a ci gaba da harkokin kamfani. Babu wani abu?
Ba komai.
Shi kenan, sai na dawo.
Alhamdulillah. Yanzu baba da na koma za su tura ni inda zan fara aiki.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa alkhairi.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Sai dai har yanzu abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine maganar rasuwar Bara'atu. Idan na tana abin yana damuna.
Ban da wata irin taka, kai da ka rasa mahaifiyarka, ban da wata abiyar karatu. Me zai dame ka?
Baba, ina tsoro ne kar wani abu ya biyo baya.
Me zai biyo baya?
Da akwai wani abokinmu guda ɗaya da ya gudu tun tasowar maganar rasuwar Asiya.
Na'am.
Dalilin haka ne sanya 'yan sanda suke ta neman mu daga ni har shi.
Bello, wancan karan da aka kama ku, an yi bincike, ba ku da wani laifi, ba sako ku aka yi ba?
Haka ne baba.
To sai yanzu kuma? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ah, ba ji kai ba. Ah, ba sai ka kama shi.
Baba.
Baba, wannan dama mun daɗe muna neman sa.
Baba, kana kallo zan
Za ka tashi ko sai na buge ka?
Baba, ka taimaka wa. Baba.
Fita mana.
Baba. Baba. Baba.
Bello. Ina Nura yake abokin aikin ka?
Ni ma ban san inda yake ba.
Baka san inda yake ba. Kuna wasa da hankalinmu. Wato bayan kun kashe Asiya da kai da Nura, kuka ɗauke ta kuka kai ta kusa da gidan Khadija a layin nasu inda Bara take zuwa ko?
Wallahi yallaɓai ba ni a cikin ko ɗaya daga ciki.
To in baka ciki suwaye suke ciki? Me yasa kuma aka kama ka lokacin da aka tsinci gawar Asiya an sa kafi an hana yawo, amma kai sai aka kama kana yawo a wannan area? Me yasa haka?
An kama ni ne lokacin bayan na dawo daga tafiya ne hanya ta biyo da ni ta yankin. Kuma ban san cewa an tsinci gawa a wannan yankin ba.
To da kana daga tafiya ka yi wa Nura waya?
Eh, na yi.
Ka yi masa waya?
Eh.
Wato da kai da Nura da Bara'atu kafin rasuwarta kun je wajenta?
Eh, mun je.
Kun je. Wato shine daga nan kai kuma sai ka samu sai ka ɓoye Nura a Abuja.
Yallaɓai ba haka ba ne. Ni kaina ban kama inda na kwana ba. Na je na kwana ne a gidan da na fara aiki. Kuma ranka da ta yaya za in je in kai wani gidan?
Bello, ka daina wahalta mu kuma ka daina wahalta kanka. Ka yi mana bayani dalla-dalla na abin da muke ne so mu sani. Mu sake ka ka tafi wajen aikinka. Simple.
Wallahi tallahi yallaɓai na faɗa maka. Wallahi ban san komai ba a ciki.
To in baka sani ba su waye suka sani? Bello, ka yi wa Bara'atu waya?
Eh, na yi.
Ka yi mata waya. To da ka yi mata waya lokacin kana ina?
Ina wajen shan lemu.
Wajen shan lemu.
Wow! Kaga. Ka je kamar list. Yau duk wanda ya ci abinci a gurin nan is free, ni zan biya.
To shikenan, an gama da nan.
Waɗannan mutane su ne suka ce a kare ni, kuma suka taru suka taya ni murna. Daga bisani sai na samu labarin ba a ga Bara'atu ba.
To wannan murna da kuke yi, wanda kuma har ka je ka saya masa lemu, aka yi duk abin da aka yi kuka ta jin daɗi. Murna ce ta cewa Bara'atu ta rasu? Bello, tambaye ka nake.
Yallaɓai na faɗa maka, wayar da ne da ita labarin da ta bani shine ya faranta mana rai.
Wannan magana da muka yi da Hajiya a kan batun gidan nan, Hajiya da aka sun amince min da cewa za a baka gidan amma sai da sa hannunka. Idan ka samu kuɗi za ka maida min gidana.
Kai, alhamdulillah. To wannan ai Khadija, wannan ai ba wani abu ba ne ba. Ai mu dama buƙatar mu a samu amincewar tasu. Kuma sun amince sun yarda, saboda haka alhamdulillah. Sai dai wata buƙata ɗaya. Yana da kyau ki sake komawa ki faɗa musu cewa ya kamata su ba mu lokacin da za mu je a zauna sai a yi rubutu na yarjejeniya. Yana da kyau saboda wannan shari'a ta zo da shi.
Ko kuwa ke gani?
Ai ni gani na ma ba sai na je gidan ba. Kawai zan iya kiranta a waya in faɗa mata.
Kina gani hakan ya wadatar?
Hakan zai yi. Ya al'amuran ne yanzu?
To babu laifi.
Komai na tafiya daidai?
Khadija, Khadija na, ba dole komai ya tafi daidai ba. Ai yanzu Allah ya wanke mana duk wata matsala, kin wanke mana. Ai wannan gidan dama rashin kuɗin da za a yi hada-hadar yadda ya kamata.
Alhamdulillah, haka ake so.
Wallahi alhamdulillah.
Sanusi?
Na?
Kar ka ce na shige maka da yawa, ina yi ma tambayoyi da yawa.
A'a, ki tambaye, in ba ki tambaye ni ba a matsayina na mijinki, ki tambaye ni abin da kike so.
Dama wannan kwalbar da na aje, wadda na aje da turaren wuta a ciki. Na je na duba yanzu ban bar ta ba.
A'a, kwalba ba ni na tambaye ki kwalba ba ki bani tun lokacin da nake buƙata ba ki bani ba. Kuma ai na gaya maki zan kawo maki ta kwalba turare ko? Ba dai turare za a sa ba wannan turare da ake saka? Zan kawo miki kwalba.
Ai wannan turaren wutan ba zan iya haɗa ta ba, Allah ji kan Bara'atu. Da yanzu tana raye. Ba ni da damuwar komai, zan iya je in nemo in kawo. Amma yanzu gashi ta rasu, gashi. A ina zan samu?
To
Wannan turaren da ta haɗa min, ko kai karan kanka idan na zo na haɗa na baka, kai amfani da shi, kai karan kanka sai ka ji daɗinsa.
To me zai hana ke ma ki bi hanyoyin da ta bi wajen samun yadda ake haɗa turaren domin ki samu a amfana da shi?
To, ina ganin akwai mafita guda ɗaya hanyar da za mu bi. Ina jin zan je in nemi diyari ɗinta da take rubuce-rubuce a ciki ko zan samu bayani akan wannan turaren.
To diyari ba sai ki je ki tambayi Hajiya ba? Ma'ana mahaifiyarta? Ina ganin babu inda za ki same shi duk duniyar nan idan ba can ba.
Hajiya kuma?
Eh.
Mama?
Mahaifiyarta ba?
In ban da kai da abinka, in je in samu mama a wannan tashin hankalin da take ciki, in ce mata ina buƙatar diyari ɗinka Bara'atu?
To me a ciki? Ai an yi komai komai ya wuce. Ita Bara'atu kan yanzu ai sai dai addu'a. Sai dai a ta yi mata addu'a.
Wai na ce Hajiya, me ya kai ki? Dan ta ce za ta ba mijinta gidanta. Ki ƙyale ta mana. Su je su karata, muna nan za mu ji za mu gani ko me ta kaje ta kaso. Ki ƙyale su, ba ta gidansa.
Au, haka ne kawo?
Ƙwarai kuwa. Abin da nake so ki gani, tsakanin mata da miji fa sai Allah. Don haka ki ƙyale su, su je su yi sabbasu.
Kawo ai dama na san ba za ka taɓa goyuwa da bayana ba. Namiji ya kware wa namiji dan uwan shi baya zai yi wuya.
Ba haka ba ne, ba za ki gane ba. Yanzu idan kika takura sai ki ji kunya. Don haka gwara ki ƙyale su. Kina nan za ki ji. Idan ta haɗo su, zan za su ki gane. Amma yanzu idan kika ce za ki matsanta, wallahi ina tabbatar miki sai ki ji kunya. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne to kawu shi ke dama dai akan hakan ne na nemi.
Ki kira ta ki ce ta zo ta karɓi takardun ta kai masa. Su je su ƙarata.
Shi ke To.
Kin ji? Yawwa. Na tafi.
To kawu.
Madalla.
Ai dama 'yan magana sun ce duk wanda ya ɗauki miji uba ya mutu bara haka za dai ta karɓa ta kai mishi in ya so ya tare a tare dai a mutsike ta kawo.
Alhamdulillah, yau na warware wasu daga cikin matsalolin da suke damuna. Kaga ikon Allah ko? Ta inda matsalar ta samu kuma ta nan aka warware ta. Yanzu saura zancen kwalba. Khadija ta matsa min. Na menene ya sanya take son zancen kwalban nan? Na ga kuma dabara tana so ta shigo da zancen Bara'atu. To shi ma kuma menene dalili?
Sanusi? Me kake a nan? Har yanzu baka shiga ciki ba.
Ki je ina zuwa. Zan shiga.
A'a. Ina jiran ka mu shiga tare.
To dan ba ni minti kaɗan.
To. Da jirar da zan maka bari in baka wani labarin.
Labari?
Eh.
Shikenan ina jinki. Shikenan shiga.
Wato Salihu, kaga wayannan hotunan? To wayannan kadai sun isa mu riƙe su a matsayin hujja da za mu kama Nura. Wannan kadai sun ishe mu. Ba ma neman kuma wannan sun ishe mu. Sun ishe mu. Eh.
Sa sun zo man da magana ya sa Alhaji Labaran sun zo man da magana sakin sa. So amma dai hakikanin gaskiya na yi masu bayanin cewa a dai wannan halin da ake ciki wannan lokacin ba maganar ba wani abu da za a iya yi. Amma dai ba a sani ba ko nan gaba.
Kana ji Salihu?
Musa.
Ka rabu da su.
Ba da fisa.
Su Alhaji Labaran ba san cewa da shi Labaran da Nura sun fi shiga fatsan motsa cikin inda za mu iya kama su da hujja akan wannan al'amarin. Bello fa akan su ma bai san komai ba.
Gaskiya ne.
Ai daga tambayoyin kawai in ka dubi Bello to kusan ma shi bai san komai ba akan Labaran da Nura.
Gaskiya ne.
Ka rabu da su kawai.
Ba da fisa.
Rabu su.
An je office Allah su.
I carry on. I'm going out.
Okay, thank you,
Shi yasa na bashi gidana don na samu ƙarin bayani daga gare shi. Amma duk inda na ɓullo masa nan yake ɓullo min. Gashi lokaci yana so ya ƙure mu.
Lokaci yana neman ƙurewa? Kamar ya lokaci na neman ƙurewa?
Kin fa san ga Bello yana hannu. 'Yan sanda sun zo sun kama Bello. Babu ranar fitowar Bello. Kin gani kafin su zo su kama ni ni ma su tafi da ni. Ya kamata in samu lokaci in samu sauran bayanai abubuwan da zan iya faɗa musu.
Duk da dai ban san me kike nema daga gare shi ba. Amma da ni ce ke, zan fito ɓaro-ɓaro in gaya masa abin da nake buƙata.
Ramatu, idan na fito na gaya masa, har shi fa ya samu riba. Har yanzu ni ban fa samu bayanai akan abin da nake so ba. Amma Ramatu, ina da wata maganar da nake son na faɗa miki. Duk duniya babu wanda zan iya faɗa masa sai ke.
Tayar ka ta sace.
Amma kin san dalilin samun wannan nasara da ake ta yi?
Wannan da ya kalle ki shine gun wacce zaki.
Wannan da ya kalli gabas shi ne abin da zaki.
Dan Allah, dan Allah Bello, dan Allah ka taimake mu mu 'yan sanda, ka gaya mana inda wuri yake mu kamo shi mu sake ka tafi wajen aikin ka. Kaki.
Khadijan al'amari ya faru, in Allah ya kawo lamari ai fawwala masa kayansa.
To dan ta tambaye ka, kila cikin jimami ne da jaji.
Ranka shi daɗe, babu wani ci gaba da aka samu?
Taimaka min kafin Allah ya sa in dawo da Allah ka tuntuɓa min kes ɗin nan na kawuna.
Ba wai shi kan Alhaji Labaran ba, shi Nuran ya fi shi shiga matsala.
Duk wannan halin da ya jefa mu a ciki bai sani ba? Sai ya sake kiranka?
Da a ce akwai wani bako ma dariya zai ma. Wannan a iya kuɗin Najeriya ma kimanin naira 40,000 kenan.
Khadija, ki cire tsoro a ranki. Ki fito ƙarara ki faɗa masa abin da yake ranki tun kafin lokaci ya ƙure.
Bayan ramakon azumin nan ma akwai wani abu.
Nura fa yana garin nan.
Nura?